أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da kuma addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Idan aka ce shi bayani tsakanin jinsi guda biyu na zamantakewa, shine zamantakewa tsakanin mace da namiji. Da farko dai akwai fifiko da Allah subhanahu wata'ala ya yi a tsakanin namiji da mace. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Su maza suna da wani matsayi akan mata. Wannan matsayin ba shi yake nuna cewa su matan ba su da daraja ba. Wannan matsayin ba shi yake nuna su matan an danne su ba, kamar yadda wasu tunanin kwakwalen Turawan yamma yake zuwa musu har su kawo wasu maganganu da suka ci karo da nassi. A'a, hasali ma mace tana ɗaya daga cikin wadda mafi darajan darajoji, domin mata su ne duniyar, su ne duniya. Mata su ne duniya, su ne rabin duniya, su suka haifi kuma sauran rabin, su ne duniya. Mata suna da daraja ta lamba ta farko, wanda wannan lamba ita ce za ta sa da yawa daga cikin mata za su samu tsira a wajen Allah subhanahu wata'ala. Manzo Allah salama ya yi bayani, Alƙur'ani ya yi bayani akan darajojin mata wadda ba sa iya misaltuwa. To wannan daraja da Allah subhanahu wata'ala ya baka, ya baka ne domin nauyin da ya ɗora maka. Menene nauyin da ya ɗora maka? Shine a cikin guda uku za ka zamanto ɗaya. Ko dai ka zama uba wanda ka haifi 'ya'ya, ɗawainiyarsu, cinsu da shansu da suturarsu da makarantarsu da dukkanin al'amuransu yana rataye a wuyanka. Wato kaga dole ka zamanto lamba ɗaya, wanda kuma duk waɗannan ababen da na lissafa, samuwarsu da rashinsu, Allah subhanahu wata'ala kai zai tambaya. Tarbiyyarta, iliminta da shige da fitanta. Kaga dole ya zamanto kai ne na gaba-gaba. Ko dai ya zamanto miji, ko dai ya zamanto wato ɗa. A lokacin da ka zama ɗa, ma'anar kalma shine ka riga ka fita daga sashe na ƙanƙana, ka mallaki hankalin kanka. To mahaifiyarka tana ƙarƙashinka, kulawarta, cinta da shanta da suturarta, kai har aka ce ma in za ta yi aure za ka iya aurar da ita. To kaga wannan mas'uliyan yana kanka. Sai na ƙarshe shine aure. Idan ka auri mace, hidindimunta duk sun tashi daga kan kowane mahaluki a duniya, sun rataye a kanka. Nan ma kaga dole ya zamanto an ɗaga maka, an sara maka a matsayinka nawa ja gaba. Sai ka ga wani ba ma mace ɗaya ba, wani ba biyu ba, wani ba uku ba, huɗu. To kaga dole ne a jinjina ma maza, kuma a sara musu, kuma a yi musu fatan alkhairi. Wannan ƙalubale ne ga duk wani wanda ya amsa sunansa ɗa namiji, ko yana da waɗannan ababe ukun da na lissafa ko bai da su, ya sani daren daɗewa akwai lokaci. Ya sani daren daɗewa akwai lokacin da zai zama a cikin ukun nan da na lissafa. Me ya kamata ku yi mata? Ya kamata ku tausaya ma waɗannan bayi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu wannan nauyi. Tausayi ta fannoni daban-daban. Abin da ya kamace ku shine na farko addu'a. Addu'o'i ga su nan guda biyu zuwa uku ba a mai da su. Na farko addu'ar uwa, Akan 'ya'yanta. Na biyu, addu'ar mata akan mijinta. Na uku, addu'ar wanda aka zalunta. Wannan shine mataki na farko na tausayin mazajenku da za ku yi, na yi musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sa in sun fita ya kare su, ya tsare su daga sharrin mutum da aljan. Addu'a ta biyu da za ku luzumta, Allah subhanahu wata'ala ya ba su halaliya waɗanda za su kawo mu ci. Kar Allah ya ba su wani abu wanda ba halal ba. Allah, duk abin da za ka ba mai gidana idan ba halal ba ne, Allah kar ka ba shi, ka sa ya dawo mu sha ruwa, mu ci dabino, mu ci garin kwaki, mu sha koko, mu kwanta yafi. Wannan addu'ar ita ce kike nuna kina tausayin mijinki. Sai tausayi na zahiri. So da yawa mazaje sukan kawo wannan kukan. Kaga namiji ya fita ya yi fafutuka, ya shiga ya fita, duk ƙoƙarinsa yana so ya ƙoƙari ya kawo abin da za a amfana a gida. Amma yana shigowa cikin gida, musamman ku yi haƙuri, musamman ku yi haƙuri matanmu na Hausawa. Wallahi la'azim ba za a yi appreciate, ba za a ji daɗin abin da ya kawo ba. Hasali ma maimakon a bi shi da sannu da zuwa, ya aiki, ya kaji, a'a, sai dai ta zamanta shaidaniya. Sai dai ta ce ku je ku ga babanku ya dawo, in ya dawo ku je ku kai mai abinci, ku kai kaza, ku yi kaza. Akwai su da yawa a cikin mata. Shi yasa nake kalubalantar mata da yawa, billahi azimu matanmu na Hausawa da yawansu wallahi su ne silan sa mazajensu su je suna neman mata a waje, in ma ba zai iya ƙara aure ba. In ko mai hali ne zai je ya ɗauko 'yar gayu, 'yar boko wadda ta waye, ta zo ta tarairayarsa, ke kuma ki je can da guntsatsen bakinki da toshashen bakinki, daga an magana ki tura baki. Wallahi sai an gyara matsalolin nan da muke fama da su cikin gidajenmu. Mu ne a cikin gidajen mu muke rayuwa a waje da ciki, mu muka san irin abin da matanmu suke. Kullum ka ji an ce an saki wacce, kullum ka ji an ce an daki wacce, kullum ka ji an ce an fyaɗi wacce, kullum ka ji, kullum ka ji. Mu da muke da addini, mu da muke da annabi, mu da muke da alkur'ani wanda ya koya mana kyawawan mu'amala. Yanzu nan kai da kake kallo na, kai yanzu da kake jina, da ke da kike jina, tsakaninki da Allah, tsakaninka da Allah, yaushe rabon ka je ka zauna matarka wadda kuka yi shekara 10 da aure za ta zo ta kwanta a jikinka? Tsakaninka da Allah, tsakaninki da Allah, ki zo ki kwanta jikin mijinki ku yi fira. A'a, an maida abin kawai wani ni ban san ma abin da aka maida abin ba. Shikenan daga an yi iyali shikenan babu sururi, babu ƙauna, babu komai. Wa ya gaya muku? Yiwa a lokacin da shekaru suke tafiya ba lokacin ƙaunar ma tafi ƙaruwa ba, ta yadda za ku tausaya ma juna a samu a tafi aljanna. Sai mun gyara. Dole mu yi haƙuri mu gyara, mu gaya ma junanmu gaskiya. Mijinki ne, ba ki da wanda ya fi shi, matarka ce ba wanda ta fi. Dole ya zamanto kin kyautata masa, kin ji tausayinsa, kin masa addu'a. Shi ne zai riƙa kula da ke. Namiji da yawa yanzu kamar wasu ƙabilu da ake aurowa, sai ka ji ana ta asiri, ta mallake shi. Billahi lazi ba wani mallaka. Mallaka kenan biyayya da ta taso ta samu ake a gidansu, aka koya mata, aka shagaltar da ita, shine za ta zo ta ɗora. Ke kuma baki samu wannan ba, sai a fara. Mu muke magani, mu muka san abubuwan da muke ji. Wallahi wallahi mu muke jin abin da muke ji, ko mu muke gani na zahiri. Malam, kai mun duk abin da za ka yi min kaza kaza, ce ni ba na irin wannan maganin basir da sanyi infection nake bayarwa. Gashi na an kawo min wata, wallahi tallahi malam ta mallake shi, ta cuce ni kaza, duk inda ya zo hankalinta yana kan shi, ni yanzu wa ya ce tun farko ki baki ɗauki wannan matakin ba? Sai mun gyara. Namiji sakarai ne, ku yi afuwa maza, na faɗi wannan kalmar. Mu ba mu da wayau, me ba mu da wallahi duk mutum da ta reraya mu, ta liliya mu, wallahi mu mun fi ɗan farewa a nan. Kuma dama haka abin yake. Duk zuciyar da take kyautata maka, duk mutumin da yake ka zuciyarka ta fi ɗan faruwa da shi. Ki gwada, ki gyara, ki riƙa tura mai test.
Lokaci bai kura ba, ki tura mai text na godiya: abin da kake mana Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya buɗa maka. Ki riƙa tura ma mijinki wannan text din yana karanta, ki ga abin da zai faru. Na rantse miki da Allah, abin da bai niyya ba ma za ki ga yana kawo miki. Sai mun gyara. Faɗakarwa mu kenan ta yau. Akwai abubuwan da dama za mu riƙa fito da su insha Allahu, kuma mu riƙa yi muna gaya muku Allah da Allah. Fatan mu shine dai ya sa ya'ani mu samu dace ko kuma mu samu gyara a cikin ita wannan al'umma tamu ta Hausa Fulani. Allah shi datar da mu. Kar mu manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.